Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Za dai ku ji yadda shugaban ƙasar North Korea wato Kim Jong-un ya bayyana akan cewa duk wata ƙasa da ta sake ta taɓa ƙasar ta Nijar tofa kamar da su take yaƙi. Haka zalika dai za ku ji yadda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da kuma shugaban ƙasar North Korea suka gana akan makamai. Haka zalika kuma za dai ku ji yadda ƙasar ta Nijar ta yanke hulɗa da ƙasar Benin. Haka zalika kuma za ku ji yadda ƙasar ta Faransa ta ƙara zuba sojojin shirin kota kwana akan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar da idan suka ci gaba da takurawa 'yan ƙasar Faransa mazauna ƙasar ta Nijar. Haka zalika har yanzu dai ƙasar ta Faransa tana kan bakanta domin ganin dawo da Bazoum kan karagar mulki. Haka zalika kuma za dai ku ji yadda ambaliyar ruwa ke ci gaba da ƙara tayar rayukan al'umma musamman ma a yankunan Afirka da kuma ƙasar ta Najeriya, da kuma yadda ake fama da hatsarin jiragen ruwa, yayin da shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sa kwamitin bincike akan abubuwan da yake haifar da hatsarukan ruwa. Sannan dai daga ƙarshe masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin musamman ma akan dangantaka da ke ƙara tsami a ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Faransa. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ƙasar ta Faransa ta ci gaba da hulɗa da ƙasar ta Nijar, kuma kazalika kuna goyon bayan a dawo da Bazoum a ci gaba da mulkin dimokuraɗiyya, ko kuma a'a ba ku goyon bayan Faransa kuma kazalika kuna goyon bayan sojoji da su ci gaba da mulkar ƙasar ta Nijar? Sai dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayi a ƙarshen wannan rahoto a sashenmu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A dai cikakkun rahotannin. Sojojin Nijar sun yi zargin cewa makwabciyarsu ta ƙasar Benin ta bayar da umarni a yi amfani da sojoji da sojojin haya da kayan yaƙi domin ECOWAS ta kai masa hari a ƙasar tasu ta Nijar. Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun yanke hulɗar soji da ke tsakaninsu da makwabciyarsu ƙasar ta Benin, suna masu zarginta da bari a yi amfani da ƙasar domin jibge sojoji da kuma kayan yaƙin da ECOWAS za ta yi aiki da su don yiwuwar kai musu hari a ƙasar tasu ta Nijar. A wata sanarwa da sojojin suka karanta a gidan talabijin na ƙasar ranar Talata, sun ce Benin ta bayar da umarni a yi amfani da sojoji da sojojin haya da kayan yaƙi domin ECOWAS ta kai musu hari. Don haka sojoji na Nijar suka yanke shawarar soke dangantaka da ƙawancen soji da ƙasar ta Benin kamar yadda suka bayyana a sanarwar. Kawo yanzu dai Benin bata mayar da martani akan wannan furucin da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar suka yi ba. A ƙarshen makon jiya sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar suka yi zargin cewa Faransa ta tura sojojinta zuwa ƙasashen yammacin Afirka da dama da zumar yin amfani da ƙarfin soji a kansu domin cika muradansu na dawo da Bazoum kan karagar mulki. Kakakin sojin ƙasar ta Nijar Kanar Ahmadu Abdurrahman ya ikirarin cewa a ranar 1 ga watan Satumba Faransa ta tura jiragen soji biyu da kuma wani jirgin samfurin Dornier 328 domin ƙarfafa dakarunta da ke Ivory Coast, yayin da kuma ta tura jiragen helikwafta biyu samfurin Puma da motoci masu sulke guda 40 zuwa Benin. Ta ƙara da cewa Faransa ta tura dakarunta ƙasashen da suka hada da Senegal, Benin da Ivory Coast a wani ɓangare na shirin ƙaddamar da hari a kan Nijar. Kawo zuwa yanzu dai wannan lokaci ƙasashen ba su ce komai kan zargin da ƙasar ta Nijar take musu ba. A makon da ya wuce dai Firayim Ministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce sojoji suna tattaunawa da Faransa da zuman tabbatar da gaggawar kwashe dakarunta daga ƙasar. Sai dai sojojin sun zargi Faransa da rashin gaskiya da jan kafa da kuma kafar ungulu don kaiwa tawagar tasu hari. Ƙungiyar ECOWAS ta sha alwashin yin amfani da ƙarfin soji bayan da dakarun tsaron fadar shugaban Nijar suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum ranar 26 ga watan Yuli. Sai dai ta ce za a yi hakan ne kawai idan dukkan hanyoyin diflomasiyya da rarrashin sojojin suka miƙa mulki suka ci tura. Amma sojojin sun ce za su mayar da martani mai ƙarfi kuma nan take kan duk wata ƙasa da ta nemi musu katsalandan cikin harkokin ƙasar tasu da kuma gidajensu. Sun samu goyon baya daga ƙasashen Mali da kuma Burkina Faso da ke makwabtaka da su. Amma sai ita kuma ƙasar ta Benin ta juya baya kuma kazalika ta ƙara ƙara juya baya, yayin da ake zargin tana haɗa kai da ƙasar ta Faransa. Sai dai ita kuma ƙasar ta Faransa ta umarci sojojin Nijar su yi gaggawar sakin jami'anta.
Faransa ta ƙara da cewa an sanya jami'ai cikin shirin ko ta kwana domin su tabbatar da tsaron 'yan ƙasar mu tun da aka yi juyin mulki a Nijar. Faransa ta umarci sojojin Nijar su yi gaggawar sakin wani mai baiwa wa 'yan ƙasar ta shawara da ke ƙasashen waje. Ta bayar da umarni ne ranar Talata a wata sanarwa da ta fitar. Faransa tana bibiyar halin da Stephen Julien, mai bayar da shawara ga 'yan ƙasarmu da ke Nijar, yake ciki sau da ƙafa. Jami'an tsaron Nijar ne suka kama shi ranar 8 ga watan Satumba, kuma muna kira a yi gaggawar sakinsa, inji sanarwar da ma'aikatar wajen Faransa ta fitar. Ta ƙara da cewa an sanya jami'ai cikin shirin ko ta kwana domin su tabbatar da tsaron 'yan ƙasarmu tun da aka yi juyin mulki a ƙasar tasu ta Nijar. Dangantaka dai har yanzu dai na ci gaba da ƙara tsami tsakanin Faransa da Nijar tun ranar 26 ga watan Yuli, lokacin da Janar Abdurrahman Tchiani, tsohon mai tsaron fadar shugaban ƙasa, ya jagoranci juyin mulki da ya kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Da ƙarshe dai kuma ya ɗare kan karagar mulkin a matsayin dai shine shugaban ƙasar ta Nijar. Kwanakin baya sojoji sun umarci jakadan Faransa da ke Nijar su fice daga ƙasar, sai dai Faransa ta yi fatali da umarnin, tana mai cewa sojoji halastattun masu riƙe da mukamai ba ne, kuma kazalika ba ta ma yarda da su ba, kuma kazalika ba su ba ne shugabannin ƙasar ta Nijar, don haka ba su isa su kafa wata doka a Nijar wadda Faransa za ta iya bi ba, domin ba su aka zaɓa ba, kuma kazalika za a iya kiran su ma da masu garkuwa da mutane. Sai dai kuma dubannin 'yan al'umma sun fara tofa albarkacin bakin su, musamman ma akan irin yadda Ɗan Bilki Kwamanda ɗan ƙasar ta Najeriya mazaunin jihar Kano yake ci gaba da yi musu katsalandan tun a lokacin da sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum suka ɗana kan karagar mulki. Tun daga lokacin da Ɗan Bilki Kwamanda ya sa kafan wando ɗaya da sojojin da suka yi juyin mulki, yake faɗan maganganu da dama a kansu, yayin da wasu ke ganin cewa tabbas kalaman Ɗan Bilki Kwamanda yana kan gaskiya. Sai dai kuma dubbannin 'yan Nijar sun yi Allah wadai tare da tsinuwa da kuma tofa da kuma tofa tofin Allah tsina akan irin furucin da Ɗan Bilki Kwamanda yake yi wa ƙasar ta Nijar akan cewa sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum ba su da maraba da 'yan kidnappers masu garkuwa da mutane. Domin duk mutumin da zai tsare shugabansa wanda ya yarda da shi, shi ya ma ci uwar ɗan kidnappers domin ya ci amanar ƙasa. Kamata a kama su, kuma kazalika a ɗauki mummunan matakai akan Janar Abdurrahman Tchiani, tunda shine dai shugaban masu baiwa shugaban, shine shugaban tsaro na fadar shugaban ƙasa, amma duk da haka bai iya riƙe amana da aka bashi ba, sai da ya ci amana. Yayin da dabbannin 'yan Nijar dai suka fito suna ta tofa albarkacin bakin su akan kalaman da Ɗan Bilki Kwamanda yake yawan yi wa ƙasar tasu ta Nijar. Sai kuma ana ci gaba da samun ambaliyar ruwa a wasu garuruwa, haka zalika kuma a ƙasar ta Najeriya ana ci gaba ne da samun hatsarkan jirage, yayin da iya cikin wannan damuna a ƙasar ta Najeriya an yi asarar mutane sama da mutum 400 wanda ambaliyar ruwa da kuma hatsarin jirgi ya ritsa da su, inda sabon shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin gaggawa da kafa kwamitin bincike akan abubuwan da suke janyo yawan hatsarkan ruwa da kuma hanyoyin da ya dace a bi domin magance irin wannan matsalolin.